Na ce mun faɗi, sai dai 'yan mutuwa kuke ku mutu. Mr. Sniper bai ba ko sisi a lalitar gwamnatin jihar Zamfara ba sai naira miliyan 4 rak. Ita ma naira miliyan 4 ɗin ya cira, ya yi cira ne har ya gaji, ta ƙihita, dole ya hankura ya sa masarautar Allah ido. Amma soyayya ba account ɗin nan empty yadda ko babba babu, miliyan 4 ɗin ma hita ta ƙi, ya hankura. Amma gwamnan da ya zo don al'umma bai koma kan naira miliyan 4 ɗin nan ba. Tun da ya zo yake fafutuka, yake faɗi tashi, yake ta 'yan buge-buge da ko ina, ya shiga kowace ƙasa wurin lalabo ci gaba ya kawo jihar Zamfara. Shi ne gwamna na farko a Najeriya wanda kake ganin ƙasashen duniya suna yin meeting ko zama na kawo wani ci gaba a ƙasarsu, su gayyato shi, shi ma ya zo ya zauna, a karrama shi, a mutunta shi, ya samu wuri ya zauna, shi ma ana shawarwari da shi yadda za a kawo ci gaba a ƙasar da aka gayyace shi, haka za a kawo a jihar Zamfara. Shi ne gwamnan da ya zo ya yi abubuwa na alheri, na ci gaba, na a zo a gani, waɗanda ba a taɓa wanda ya yi irin su ko makamantansu a jihar Zamfara ba. Shi ne gwamnan da ya zo ya raya jihar Zamfara, ya raya karkara, ya raya birane. Shi ne gwamnan da tun da ya zo 14 local government da muke da su a Zamfara, babu wata local government da bai yada ayyukan alheri ba. Shi ne gwamnan da ya taɓa kowane ɓangare, tun daga kiwon lafiya, harkar ruwan sha, harkar masarautu, harkar tsaro, harkar ilimi, kowane kowane ɓangare wannan gwamna ya taɓa domin ya ƙara farfaɗo da al'umma daga cikin halin da an ka jefa su. Shi ne gwamnan da kullum tunanin shi ta ya za a iya ƙara kawo wani sabon ci gaba wanda a yanzu ma babu shi a jihar Zamfara. Shi ne gwamnan da tun da ya zo yake gyaran katobara da ɓannar da Mr. Sniper ya yi, har yanzu bai gama ba. Mr. Sniper, na ce mu da kai al'ummar jihar Zamfara babu abin da za mu faɗa a kan Mr. Sniper sai dai Allah ya isa. Ya Allah, da ka tunkuɗa shi dangane can Abuja, daga can Allah ka tunkuɗa shi ban Najeriya. Ubangiji Allah ya riƙa mai girma gwamna Dauda Lawal, ka ƙara ba shi damar kawo ci gaba fiye da wanda ya kawo yanzu a jihar Zamfara. Allah ya sa mu dace.